بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Sannan bayan haka, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka saurari Tsafi Fulani, Allah saka mashi alkhairi da wannan rahoto ɗin. Kun gani yanayin yadda maƙiyanmu, maƙiyan Arewa, maƙiyan al'ummar Hausawa, maƙiyan al'ummominmu, maƙiya Allah, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya al'umma su ga suna zaune lafiya. Kun ga irin muggan tanadin da suke yi mana. Yanzu ikon Allah, Allah bai wa jami'an tsaro sa'a. Ku kalla ku gani da idanunku, buhuhuwa buhuhuwa kamar buhun wake, kamar ka ɗauko bako ne ka cika shi da wake, ko ka cika shi da shinkafa, ko ka cika shi da masara, haka suke cika buhuhuwa da bule bule. Ku kalla ku gani, ga suna a hoto. Sannan ku sake dubawa ku gani, ga suna an zube su ƙasa kamar an yi bananzan masara, ko an yi bananzar dawa, ko kuma an yi bananza na abin da ya shafi gyaɗa. Gashi nan zube, wallahi duka harshashi ne. Wannan kuma menene? Dukkaninsu an taso da wa'annan kayan ne daga Onitsha, za a haru Anambra, inda wannan ƙungiyar ta Biafra IPOB inda take, nan ne za a kai musu wannan kayan. Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda baya bacci, da ƙarfin ikon shi da tausaya ma al'umma ta musulmi, ya tona musu asiri. Yanzu ga suna an kama su. Kalli wannan muggan tanadi, ga kuɗaɗe nan tsakanin dollars da naira, ga su nan burjik, wanda duk gabaki ɗaya za a je a kai ma wa'annan mutanen ne. Sannan ka ɗauka fa, wannan harshashin da kake gani, kusan dukkanin ɗaya kuɗin shi zai kama 168,000. Ka ji maƙudan kuɗin nan fa haka, amma kalli abin nan, gashi nan kamar wake. Sannan iya makaman da suka shiga wannan yanki, wallahi Allah kaɗai shine ya san iya makaman da suka shiga hannun wa'annan mutanen. Kullum ba su da aiki sai mugun tanadi ga al'ummar mu ta Arewa. Kullum ba su da aiki, kullum muggan tanadi haka suke ma al'umma, su dai su ga yankin su na Biyafara ya fita ya ɓalle. Sa'an nan wa'annan mutanen tun a baya ma an sha kama su da yunifofin sojoji, yunifom na sojoji da na 'yan sanda da na sauran jami'an tsaro gaba ɗaya, an sha kama su. Wannan mutanen har ana zargin kai har irin su helicopter duk suna da shi. To yanzu gashi kullum sai wanda asirinsu ya tonu, amma wanda asirinsu bai tonu ba, irin mutane, irin makamai da ya shiga yanki, wato yanki yanki na wa'annan mutanen inda suke, wallahi Allah yawa da su. To sa'an nan idan ka kalli yadda al'amarin nan yake tafiya, wa'annan mutanen fa an ayyana su a matsayin su 'yan ta'adda ne, amma wa ma'a zalika ko da yaushe kuna ganin yadda suke gudanar da aikinsu a nan kudancin Najeriya, musamman yankinsu inda suke sa dokokin da ƙasa bata sa ba. Za su ayyana cewa ranar Lahadi ko ranar Asabar kan kowa ya fita, kuma ba wanda isa ya fita, kuma wai akwai hukuma. Za su ce ga abin da suke so a yi, ba wanda ya isa ya ce a'a, dole kuma a yi musu biyayya. Za su zo su kashe mutanenmu, su ƙona musu shaguna, ba a komai. Za su kashe jami'an tsaro a wannan yankin, ba a komi, tare da hukuma ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Suna da sojoji nasu wanda suka tada da su suka yi musu training, hukuma ta sani. Suna da 'yan sanda nasu wanda suka tada da su suka yi musu training, hukuma ta sani. Kai har da jami'an tsaro na ruwa, navy, suna da su wanda sun yi musu training, sun ba su makamai, hukuma ta sani. Har jiragen ruwa wa'annan mutanen duk suna da shi. Sun buga kuɗaɗen ƙasarsu na daban suna gudanar da su, kuma hukuma ta riga ta sani. Kai duk wani abu wanda ka san ƙasa tana yi, wa'annan mutanen sun yi a wannan yankin, kuma hukuma ta sani, kuma ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, kuma ta zira musu ido, suna abin da suke ga dama. Wallahi wannan abin da mutanen da suke gudanar da wannan aikin nasu, Inda a ce yankin mu ne arewa, wallahi da yanzu duk sun kashe mu, da ba maganar mu ake yi ba, da tuni sun kakkashe mu. To sai zamana wanda suke da ɗaurin gindi ne. Kuma wannan kayan kakka raba ɗaya biyu, tunda su mutane ne masu yawo, akwai maƙiya Allah, sannan suna da ainihin wato asusu asusu na daban-daban nasu na kansu, suna da bankoki, suna da hanyoyin samun kuɗi na ta'addancin su da fasa mai da suke yi, da kuma man da suke sata suna zuwa can ƙasashen waje suna saidawa wasu ƙasashe azzalumai macuta irin su Faransa, irin su Amurka, irin na sauran ƙasashe, wanda daman can an sha kama muggan kwantiniyoyi a cikin jirage wanda za a ce ya taso daga wata ƙasa, ba za a ayyana sunanta ba, za a shigo da su Najeriya a kama, kuma da muggan makamai a ciki, kuma yankin Biafra ne za a yi. Kuma menene asalin abin? An kai ɗanyen mai ne, su kuma suka ba da makamai. Wannan duk kuma yankin arewa ne ake ma wannan kashin dankali. Sa'an nan wa'annan mutanen suna da ainihin tanadi wanda suke haɗa kuɗaɗe, muna da wannan history, wanda suke siyan makamai daga ƙasashen waje, kamar yanayin yadda ka ga wannan da kuɗaɗen da ainihin makaman, ka kalla ka gani yadda za a shigo wannan yankin. Daman menene yaƙi? Makami da kuɗi ne. To gashi nan, mu yanzu arewa me muke da shi banda musu da rarrabuwar kai? 'Yan siyasa sun raba mana kai, sarakuna sun raba mana kai, malaman addini sun raba ma al'umma kai. Ba mu da komai in ba wannan ba. To da wannan ne aka samu su wa'annan mutanen suna da murya ɗaya. Duk da haka, musamman su wa'annan mutanen na kudancin Najeriya, ɓangaren Yarbawa suna da murya ɗaya, ɓangaren ainihin Inyamurai su ma suna da murya ɗaya. Sa'annan mu arewa ba mu da murya ɗaya. Kwanan nan murya ɗayan tassa zuwa da suke yi irin su Jerusalem, su je su yi shirkokinsu su dawo. To wannan Jerusalem ɗin da suke zuwa, kuɗi suka ayyana ya yi musu yawa, suka yi amfani da murya ɗaya ma gwamnati, kuma ta saurare su, an ka rage musu kuɗi naira miliyan 4 aka rage musu. Da miliyan 8 ake zuwa, amma sai aka rage musu miliyan 4. To mu kuma arewacin nan mu haɗa kai, mu tinkari, mu zanto muna da murya guda ɗaya. Daɗa mai izala je izala shi daban, wanda ke salfiya je ya salfiya shi daban, wanda ke Tijjaniya, ɗariƙa ta Tijjaniya, je ya kayansa daban, wanda ke da Ƙadiriya je ya tashi daban, wanda yake ɗan Shi'a ne je ya shi'ancin shi daban. Kowa ya je ya yi abin da ya dame shi, kowa ya je ya al'amuran shi daban, amma zanto muna da murya ɗaya wadda ba za a taka al'umma arewacin Najeriya ba. An ka tashi an ka je wajen gwamnoni da yawa suka ba da haɗin kai, an ka je wajen manya-manyan arewa suka ba da haɗin kai, aka je wajen sarkin musulmi ya ba da haɗin kai, ya yi murna, ya ce ai aikin shi ne ma aka ɗauke masa nauyi, shi ya ji daɗi. Daga yanzu ma ba ma sai an tashi an je wajen shi ba, kawai in an yi irin wannan tare a yi masa waya kawai ya wadatar. Duk aka je aka samu manya da 'yan siyasa, kowa ya ba da goyon baya, illa maluma. Su ne kawai suka kawo tangarɗa: mu ba za mu haɗa kai da 'yan bid'a ba, mu ba za mu yi kaza kaza ba. Wallahi wallahi kuna wargaza kan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi abin da kuke Allah baya son shi. Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraqu. Ku haɗa kanku gabaki ɗaya, kada ku rarraba. Da wannan ne wata rana Abdullahi bin Abbasi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsintsiya tana madaurin ki ɗaya, sai aka zaru ɗaya ya bashi ya ce ka karya, sai haka ya kakkarya ta. Sai aka bashi ita gabaki ɗaya aka ce ka karya, yayi haka yayi yunkuri bata kare ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk sa'idin da kuke da haɗin kai wani ba zai iya karya ku, kamar yadda ka kasa karya wannan tsintsiyar to ba wanda zai karya ku. Duk sa'idin da ya kasance kuma kun rarraba, wancan yayi can, wancan yayi can, wannan yayi nan, wannan yayi can, wannan ya tsaya nan, wallahi kun rarraba ku, to wallahi yadda ka karya tsintsiyar nan haka za a zo a karya ku. In kun ka haɗa kanku, wallahi summa tallahi ba wanda zai ci nasara a kanku. In yansurkumullahu fala galiba lakum. In dai har Allah ya taimake ku ya ba ku gudunmawa da haɗin kan da kuke da, wallahi ba wanda zai ci nasara a kanku. Kuma Allah ya gaya mana kada ku rarraba, fala tanaza'u, kada ku rarraba, wancan yayi can, wancan yayi can. In kun kai haka fatafshalu, sai ku samu kariya kariya, wancan yayi can, wancan yayi kariya yayi nan, wannan yayi nan, wa tadhhabu rihukum, gabaki ɗaya ƙarfin ku sai ya tafi.
Domin me? An samu warwatsewa kai. Shi sa Allah ce kada ku yi fatafshalu. In kuka haka za ku samu darewa, za ku samu ainihin rashin haɗin kai. In kun ka samu rashin haɗin kan nan, ƙarfin ku zai tafi, ku zanto ba ku da ƙarfi. Amma wallahi wa'ansu zuwa suka yi suka ɗaura ƙwaryar wa'azi, suna kawo wasu ayoyi ko wasu hadisai inda ba mahallansu ba. Su ba za a haɗin kai ba. Saboda Allah, bayan Allah, in ba ku da an kai haɗin kan nan ba, za haka za mu je a haka, ba mu da murya guda ɗaya, ba wanda zai faɗi magana a yau a saurare shi. Ko kai da kace ba za ka yi haɗin kan ba, baka isa ka yi magana a saurare ka ba wallahi. Iya wanda za a saurare ka, iya wanda suke tsirarin da suke gaban ka kana magana da sifika, ba su wuce su 100 ba ko su 50. Iya su ne, su ma wallahi ba duka ba ne wani ke sauraron ka. Wani zai je wa'azin ka ba dan yana da abin da kake faɗa ba. Amma kun zo kun raba kawukan al'umma. Yanzu kun yi son mu zauna haka a wargaje. Yau arewacin Najeriya, ko babban malami bai faɗi a ji, ko babban basarake bai faɗi a ji, ko babban ɗan siyasa bai faɗi a ji ba, ko babban mai kuɗi bai faɗi a ji ba, wani wanda ya san ya faɗi magana a saurare shi. Mun dare, mun arkane duniya, mu kaɗai ake jin mu, bakin mu, mu mun kamar mu kaɗai mun kafi kowa addini. An ce a haɗa kan nan, a zanto muna da murya ɗaya, sannan a samu su ce haka ba daidai ba ne. Wannan bai shafi addinin ka ba. Kuma haɗin kai kowane iri ne ana buƙata, in dai ba wanda zai kawo tashin hankali ba ko kuma wanda zai kawo wata fitina. To ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Duk wanda yake wargaza kan al'umma Annabi Muhammad, wallahi ba zai ga daidai ba. Duk mutumin Allah yana kishi, yana sa al'umma ta haɗa kai, amma an samu wannan matsiyatan maluma da sunan malinta, tsinannu irinsu, wallahi tallahi, wai sun zo suna maganganun banza doki. Wannan magana ce ta banza ta yafi. Ba kai kaɗai ba ne, tun gabanin ka biliyoyin maluma nawa aka yi, tun gabanin ka nawa maluma wanda sun ka cinye ka, sun ka fita, wanda yake kai kawai kana ayyana kai malami ne. Har gobe a cikin Najeriya akwai wanda in ka je wajen shi, wallahi kai ba sun nemi ara, kai ba komai ba ne wallahi. Har ka mutu wallahi akwai malaman ka za ka yi karatu gunsu. Amma ka zo kana taɓa ɓatun banza da wata, waye kai? Wannan ba da amfani wallahi sun matallahi. Ku bari al'umma ta haɗa kanta, mu zanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ta yadda ba za a iya fasa mu ba. Amma kun zo kun hisu wai a zauna haka a wargaje. Ai akwai Allah. Duk wanda yake shuka alheri kuma yanzu wannan irin wannan masu irin wannan magana, da za ka fita da su wajen Najeriya, ka haɗu da su, ka ce kai ɗin yanki kaza ne, duk tare za a yi mu'amala, tare za a gaisa, tare za a yi komai. In ma sallah ce na iya sa ka kai mai sallah. Amma iya shegen sai an zo nan gida Najeriya ne. Ka duba dai ka ga yadda mutanen kudancin Najeriya nan suke al'amuransu. Kwanan nan ka duba ka ga Legas ce fa, an ce Alaba ɗin nan inda suka rusa, shekara nawa Hausawa ke da wannan wurin, amma ko shawarta su ba a ba, aka zo da gireda, aka zo aka lebar ɗin wurin, sai ka ce ba ana ƙasa guda ɗaya ba. Gwamnati ba ta ce komai ba, shugaban ƙasa bai ce komai ba, har yanzu gashi nan an yi a banza. Amma arewacin Najeriya ne ga su nan cikin aminci. Sannan kuma wannan Biyafaran, wannan makaman da ka gani, wallahi mu ne suke matanadi. Mu kuma ba mu ma samu murya ɗaya ba, balle mu yi kan mu tanadi. Ana tanadi a kanmu muna gani, amma wasu sun zo suna ta rarraba mana kai. Wallahi malama su ne matsalar Najeriya, wallahi malama ne. Duk wanda zai ce ba malama ba ne, wallahi ƙarya ke, wallahi su ne lambuwan. To ai yanzu gashi in siyasa an je duk sun ba da haɗin kai, amma gashi malama su suka fara kawo darewa al'amari. Su bari a haɗa kai, sun zo suna maganganun banza, maganganun yoki wanda ba zai taimaki addinin su ba, ba zai taimaki addinin su ba, kuma ba zai taimaki al'umman musulmi ba. Ko ka so ko kakka so, wallahi haka wannan magana take. Rashin haɗin kanka da ka ƙi bari a yi ba zai amfane ka da komai ba, ba zai amfane ka ba ta janibin addini, ballantana ta janibin rayuwa. Gashi ana tanadi akan mu, kuna gani da ido. In yanzu bala'in ya zo ya hauro, wallahi kai ba za su barka ba. Duk gemun ka, wallahi kai ne lambuwan kashewa ma. Ba za su bar kowa ba, ba za su tantance wannan bafullace ne, wannan Bayarabe ne. In dai arewaci kake, ko kai Kirista ne ko kai musulmi ne, wallahi ba za su tantance komai ba, kowa kashewa za su. Sai irin wannan ta faru ne sannan za ka yi to ka ci a haɗa kai. Duk ba an yi faɗace faɗace ba ne a nan Kaduna, Zangon Kataf, ina ne, ina an ka taɓa warewa an ka ce wannan ɗan Izala ne, wannan a ƙyale shi, ko wannan ɗan ɗariƙa ne a ƙyale shi, ko wannan ɗan Shi'a ne a ƙyale shi? Wa ya taɓa yin haka? Duk haɗe mu za su.
To tun da haɗe mu za su yi, me zai hana a yi murya ɗaya ta yadda mu kanmu za mu ƙwaci kanmu? Ba a ce ka bi wani a wani addini ba, amma ya zanto muna da murya ɗaya. In kun ƙi, to billahi lazi, in wannan mutanen duk da sun ka yunkura, kaga dai kuɗi sun fika kuɗi, ga su nan sun fika makami, duk wani tanadin sun fika mu. Kuma Allah ya gaya mana mun ƙi yadda, manzon Allah ya gaya mana mun ƙi yadda. Haɗin kan nan Allah ya ce ni mun ƙi, son zuciya hana ayi. Manzon Allah ya ce mu haɗa, son zuciya ya hana, wa'ansu sun fito sun nuna ba za a yi ba. To dan me yasa ba za su ci nasara akan mu ba? Tunda mu saba ma Allah ne mun kai, saba ma manzon shi mun kai. Kuma duk wanda ya saba ma Allah da manzon shi, wallahi ba zai ga daidai ba. Wallahi wannan mutane in sun kawo mu sun ci nasara akan mu, saboda ba mu tsaya akan daidai ba ne. Gashi ana ƙaryar kitabu sunna kuma an ki tsayawa akan shi. Allah ba mu dacewa daidan mu, Allah ba mu lada kurakuran mu, Allah ya ce mana.